Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Shari'a ta zo ƙarshe, Hadiza Gabon ba za ta biya miliyan 50 ba. A ƙarshe dai wannan rigimar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin fitattun jaruman Kannywood, wato Hadiza Gabon da Amina Amal, ta zo ƙarshe bayan tsawon wata 6 ana buga shari'ar, wanda Amina ta shigar kan zargin cin zarafi da keta haddi. Tun farko lauyoyin da ke marawa Amina baya sun nemi Hadiza da ta biya Amina Amal zunzurutun kuɗi har naira miliyan 50 a matsayin diya na abin da ta yi mata, wanda aka yi ta kai ruwa rana akan wannan batu. Daga bisani, a kwana-kwanan nan lauyoyin Hadiza Gabon suka yi korafin rashin dacewar yin shari'ar Amina da Hadizan a jihar Kano. A cewar su, Amina da Hadiza sun yi faɗansu ne a can wani waje da baya cikin hurumin kotu. Wanda daga bisani aka sake ɗage sauraron ƙarar, inda kotu ta sa ranar 23 ga watan Oktoba a matsayin rana ta ƙarshe da za ta yanke hukunci. Ga dukkan alamu dai shari'ar bata haifa wa Amina Amal ɗa mai ido ba, domin an ga jaruma Hadiza Gabon ta wallafa hotonta tana murmushi, inda ta rubuta a ƙasa cewa idan Allah ya tsaya maka ba wanda ya isa ya ga bayanka. Case closed, ma'ana an gama shari'a, no 50 million, ma'ana babu tun miliyan 50. Ko da wallafa wannan hoto sai masoyanta suka cika da murnar taya ta samun nasara a wannan shari'a, wadda ta ƙici ta ƙi cinyewa, wadda aka shafa akalla watanni 6 ana yi, tare da yi mata addu'o'in kariya da fatan alkhairi. Mun so jin ta bakin Hadiza kan wannan batu, sai dai hakan ya ci tara. Haka zalika mun tuntuɓi Amina Amal, ita ma bata ce komai akan wannan batu ba. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.